Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na huɗu. Amin Khadija, na gode. Ba na Aminu. Ta miƙa Aminu. Yayana gashi. Ya karɓa suka yi sallama bayan ya yi wa Aminu alƙawarin zai zo su yi sallama. Ya ajiye wayar a gefe yana mai mai da dubansa ga Hasina. Abin mamaki ƙwalla ce cike taɓa idanuwanta. Ya girgiza kai kafin ya numfasa. Sina, ka rabu da ni yaya Kamal. Na fahimci dama kana da wata bayan ni. Shi ne babban dalilin da ya janyo har gobe ka ƙi ka ɗauka min alƙawarin kasancewa mijin mace ɗaya. Daga yau banda alaƙa ta ‘'yan uwantaka, babu wata soyayya da za ta ci gaba da wanzuwa a tsakaninmu. Hankalinsa ya tashi. Ya dube ta ce wallahi Sina ki yarda da magana ta. Ba na son kowa sai ke. Wannan da kike gani. Ya labarta mata komai game da Khadija. Ya ƙara da cewa ba zan iya kallon wata ‘ya mace da sunan soyayya ba idan ba ke ba. Ke kaɗai kin ishe ni zaman duniya Sina. Ki kasance mai yawan haƙuri Sina please. In dai Kamal ne, babu wacce za ta ƙwace miki shi. Banda alaƙa ta ‘yan uwantaka a musulunci, babu abin da ya haɗa ni da waɗannan bayan Allah. Ko kin fi ƙauna ganin Kamal yana wulaƙanta ɗan adam? Ta share hawayenta ta sadda kanta ƙasa, murmushi ɗauke akan fuskarta. Bata iya magana ba don kunya. Hakan kuma ya daidai da sallamar Mejo. A can kuwa Aminu yana aje waya. Gwaggwar da ta saki baki tana sauraron sa ta jefo masa tambaya. O'o, shi kuma wannan daga ina haka? Kai mai gida, menene gamin wannan mutumin da DJ? Suka yi dariya, zai yi magana karab Kaira ta ce, La, gogo, ashe ba mu baki labarin drama da aka yi ba ko? Ta kwashe labarin komai ta sanar da gogo. Haba, gogo me za ta yi banda dariya? O Allah, DJ ban san wa kika biyo ba a wannan hali naki na faɗa. Ki dinga shan ruwan la'asar zai taimake ki. Kun ji ni da wannan tsohuwa, ina ce ke na biyo. Gogo ta dungure mata kai. Kin ci gidanku, ni har wani faɗa ne da ni? To wai ma wannan bibiyar da yake miki, ko dai son jikatawa yake ne? Suka yi shiru, Khadija ta yamutsa fuska. Ke dai kan gogo akwai ki da wani irin magana wallahi. Ina mai ido ina makauniya. Sai lokacin Aminu ya magana. Babu yadda Allah baya ikonsa kanwata. Ke ma tsohuwa dai an faɗa miki yadda aka yi, amma sai jaye-jayen magana kike. Ya ƙara shi yana sanya yatsansa a baki, alamun roƙon gogo ta bar magana, ta sigar da ya san za ta fahimta, saboda ganin yadda fuskar Khadijan ta nuna yanayi na damuwa, duk da murmushin da ke kan fuskarta. Wa kuwa zai auri makauniya? Ai kam Khadija ta yi gaskiya, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Suka jiyo magana daga ɗakin Jamila, matar Tasi'u, wadda ke jikin ɗakin na gogo. Da wuya ka yi magana ba a ji a ɗakin ba. Shiru babu wanda ya tanka mata, ransu ya ɓaci. Gwaggo za ta yi magana Aminu ya hana ta. Abin da ya ba su mamaki, Khadija ko ɗigon hawaye babu a ƙwayar idanunta. Ita ce ma ta yi ƙarfin halin sako wata hira. Duk da can ƙasan zuciyarta akwai damuwa. Suka danne damuwarsu suka ci gaba da hirarrakinsu. Wannan sharewa ya ƙara ba Jamila dariya matuƙa. Duk da ta so su tanka ta yaɓa musu magana. Don kuwa ta samu labarin mai motar da ya zo ƙofar gidansu Khadija. Abin ma mamaki yake bata na yadda maza ba sa saurin gano makanta Khadija har suke rababin zuwa wajenta. A ganin ta yadda wacce ke sa'anni da Khadija wato Kaltume ba ta da sa'a samari 'ya'yan manya. Hakan ya sa lokacin da ɗanta Ado ya kawo mata labarin ganin Khadija a tsaye da mai mota, har ma suna dariya, ya sa ta sanya idanu. A yau da Kairat ke labarta gogo yadda aka yi, ta ji komai. Ita ma abin ya mata daɗi. Na ga yadda makauniya za ta yi aure a duniya, ta faɗi murya a sama, wanda ya janyo katsewar hirarsu. Abin ai ba a hannun mutum yake ba, cewar Khadija a fusace. Wannan ya ƙara ba Jamila dariya, ai kuwa ta tuntsire. Khadija hawayenta suka zubo, Gogo kuwa ta riga ta ɗauka wa kanta alƙawarin daina shiga harkar su. Hakan ya sa ta yin shiru tana mai rungumo kafaɗin Khadija. Aminu kutsaki ya ja, zai yi magana gogo ta dakatar da shi da hannu. Hakan ya sa ya miƙe a fusace ya fita daga gida. Wai gogo ni na ɗora kaina ne? A Adije, ba ki da laifi. Ki yi shiru kar ki ce komai. Ki bar mutum da halinsa. Mu ba mu fadda ran wata rana Allah zai warkar da ke ba. Ki ci gaba da haƙuri. Da nan fasa ta share ƙwallata. Sai kuma hirar ta koma rarrashi da ban baki duk kuwa ga Khadijat. Kairat mai saurin kuka ga tausayi da nan ta soma shasheka. Aminu ya leƙo ce su taso su tafi. Sai ka yi sallama da gogo rai duk babu daɗi. Ita ko gogo ta da Jamila ta kusan zaginta ta bar shiga harkarta. Shi yasa ko kusa ba ta tanka ta. Kallo ɗaya Mejo ya musu, ya yi hanyar sashensa fuska a haɗe.
Hasina, wadda ganin shi yasa ta durƙusa tana gaishe shi amma bai amsa mata ba. Ta dubi Kamal, wanda ya bi mahaifin nasa da kallo shi ma cikin ɗaure fuska. Kafin Hasina ta kai ga magana, sai ga Momi ta fito daga sashenta cikin ado kamar wacce za ta je biki. Ta dube su da mamaki domin san bata san da zuwan Hasina ba, sakamakon kanta da ke ciwo. Ta sha magani ta ɗan kwanta bacci ne. Fadil kuwa ya bi direba Malam Ado ɗauko 'yan makaranta. A'a, Hasina, yaushe kika zo? Me ya hana ki zuwa makaranta yau? Ta ƙara shi tana mai da dubanta ga Kamal, wanda ya yi shiru yana danna wayarsa. Hasina ta hau kame kame, do ta ji kunya. A can gida ta yi ƙaryar rashin lafiya, Kamal ya ce zai kawo ta Momi ta bata magani, wanda haɗin bakinsu ne kawai don su samu su hira abinsu. No Momi, ba ta jin daɗi ne, shi ne na kawo ta bisa umarnin uncle ki duba ta. Momi ta harare shi. Me yasa ba a yi min waya ba an sanar da ni kawai na rubuta? Dama haka muka yi da su? Ina zuwa dai. Ta yi sashen mijinta. Mun yi laifi a wajen Daddy. Ga kuma ƙarya cuta da ka janyo muka yi wa Momi. Idan ta gane. Ta yi magana cikin raɗa tana mai dafe ƙirjinta, wanda ta ji yana bugu da sauri. Kamal ya ja ƙaramin tsaki. Me muka yi kuwa? Ke ma ai ba yau kika san Dad ba, balantana ki ce baki san ɗabi'unsa ba. Wataƙila dai a waje ne aka ɓato mishi rai. To Momi fa, ya yi murmushi. Wannan kuma ki bar ni, ni zan yi solving. Tunda dai ke ɗin matsoraciya ce. Ashe shi sa kika fi son auren mijin mace ɗaya. Hasina dai ta miƙe tana hararar shi kaɗan, har lokacin kana ganin ta kaga ruɗaɗɗiya. To ina za ki ba mu gama hirar ba? Kamar dai kina manta jibi zan bar ƙasar nan ko? Ta yi narai-narai da fuska. Momi fa za su iya fitowa su gamu. Akwai matsala. Kamar zai yi magana sai ga sallamar 'yan makaranta. Fadil ne ya soma shigowa a guje, kafin su Farida da Basma, sai Anwar. Lokacin 6 da mintuna na yammaci. Haka suke yi, matuƙar suka fita zuwa makarantar boko, to fa daga can suke zarcewa Islamiyya. Abinci sai dai a bawa direba ya kai musu. Fadil ne kaɗai bai soma zuwa makaranta ba. Anta Hasina, rashin lafiyar kenan? Cewar Farida cikin zolaya. Hasina sa'a ta ce, sai dai kuma tuna Kamal ya hana su kiranta da sunanta kai tsaye, ba tare da sun haɗa da anti ba. Hasina ta dube ta suka tuntsire da dariya. Kamal ma sai da ya murmusa yana hararar Farida. Ai na warke yanzu. Kin sanarwa Malam? Farida ta gyaɗa kai tana dariya. Suka durƙusa suka gaida yayan nasu. Ya amsa yana cin magani. Ganin da suka yi babu alamun wasa ta tare da shi wannan karan, ya sa suka yi azamar shigewa ɗakunansu. Basma ta yi kicin ta ajiye kulolin abincin da aka kai musu. Kai tsaye ɗakinsa suka shige domin canza kaya. Ka san me? Wallahi su Farida na bani tausayi. Ba na jin sun taɓa yin fashin makaranta. Amma ni idan na ce ba zan je ba, gaskiya abin baya matsa min. Sannan na ga yanzu ma Asabar da Lahadin nan tun safe suke zuwa. Ba su ke shigowa ba, har sai mu je ƙarfe 3 mu iske su sun yi wani irin wuri-wuri abin tausayi. Kamala ya girgiza kai. Babu abin tausayi a nan. A farko ni ma na yi wannan tunanin. A baya na fahimci irin babban gatan da Daddy ya musu. Ilimi ba ƙaramin gata ba ne, Sina. Yanzu ba gashi ba, har Anwar baya wasa da sallolinsa tun yanzu. Idan kika je yana karatun Ƙur'ani kamar wanda yake makaranta a Saudiya. Na yaba ƙoƙarin makarantar. Yanzu gashi nan, kamar ba mu ne farkon yin hadda ba a cikinta. Ai wahala ma da na sha, wallahi su ba su ga komai ba. Mu yi fatan dacewa dai kawai. Hasina ta jinjina kai. Kiran sallar da ake yi ne yasa suka miƙe. Kamal na jaddada mata lalle da zarar an idar da sallah ta shirya ya maida ta gida. Wani sakarcin banza ne yaran nan ke yi haka? Shi Kamal ina ce karatu yake yi. Ita wannan yarinya har ta san ma ta ki zuwa makaranta saboda namiji? Duka duka nawa take da har za ta san daɗin namiji? Momi ta yi shiru tana sauraron faɗan da Mejo ke yi yana rage kayan jikinsa. Wannan karan ko ita bai jira ba. A yi haƙuri. Hasina bata ji daɗi ba. Ta zo ne don in rubuta mata magani. Mejo ya ja tsaki. Shirman banza kenan. Sun mai da ke wata shaka tafi. Zan same su ne tunda ba su fi ƙarfin iko na ba. Kada ta bar gidan nan sai na ganta. Yana kaiwa nan faɗa ban ɗaki. Momi dai jiki a sanye ta hau linke kayan da ya cire. Ai kam da wuya matuƙa a iya raba Kamal da Hasina. Yaran kan suna son junansu. Babu karatun da zai hana su hira a nata hangen. Ta fiddo mishi da doguwar jallabiya mai kauri sakamakon sanyin da ake yi. Ta feshe ta da turarruka masu ƙanshi sannan ta ajiye masa akan gado. Sai da ta fiddo komai na buƙatarsa sannan ta ɗauki da dumarsa ta sallah, ta yi falo, ta shimfiɗa masa. Sannan da ta yi matuƙar yada daga sallar magariba sai ya yi zaman nafilfili.
Bayan ya fito ya shirya ya wuce masallaci, ita ma ta faɗa ban ɗakin don yin alaula. Ko da Kamal ya haɗu da Mejo bayan fitowarsa daga masallaci, babu abin da Mejo ya ce mishi. Momi ce ta hana su tafiya, ta ce su tsaya, Mejo yana son magana da su. Hasina ko duk ta ruɗe. Shi ko Kamal ko a jikinsa. Momi ta dube ta. "Me ke miki ciwo?" Ta haɗiye miyau, ta dubi Kamal wanda bai yi koɗar ba. "Ciwon," harara Momi ta sakar mishi, wanda ya tilasta masa yin shiru yana murmushi. Ta mai da dubanta ga Hasina. Hasina ta fidda numfashi. "Ciwon ciki ne Momi, ko jiya kasa bacci ne." Momi ta yi murmushi. "A iyaka sanin da na yi wa iyalan barista ba su iya ƙarya ba. Sun sami kyakkyawar shaida a nan. Me yasa kika yi wa iyayenki ƙarya ciwo, Hasina? Saboda wannan?" Ta nuna Kamal fuska a ɗaure. Ta ci gaba da magana cikin faɗa-faɗa. "Shashashar banza. A dalilin ɗa namiji kike neman ki rushe ginanniyar tarbiyyar da iyayenki suka ɗora ki a kai? Amma biki kyauta a kanki ba. Bari in kira Hajiyar taki in sanar mata." Momi ta kai ƙarshe tana kai hannu za ta ɗauki wayarta. Hasina ta yi azamar riƙo hannunta. "Don Allah ki yi haƙuri Momi. Na tuba wallahi. Insha Allahu ba zan yarda na ƙara ba." Ta yi raurau da idanu, gaba ɗaya ta koma kalar tausayi. Kamal ko banda murmushin kunya babu abin da yake. Momi ta yi kwafa. "Ai shi kenan. Kai kuma Kamal wallahi ka kiyaye ni. Ba na son jaye-jayen magana." Bai kai ga amsawa ba, suka ji ƙarar tafiyar Mejo yana nufo falon. Wannan ya janyo dukkaninsu suka nutsu. Tuni yaran suka zame daga kan kujera, ciki kuwa har da Kamal. Dan ba su da ikon haɗa kafaɗa da mahaifin nasu yana zaune akan kujera, su ma haka. Kowannensu ya gaishe shi, ya amsa ciki-ciki kamar baya so. "A iyakar sani na, karatu kaɗai na tura ka kayo a Dubai, banda ilimin soyayya. Idan kana so mu wanye lafiya, hakika sai ka ajiye maganar shirman soyayya a gefe, ka mai da hankali ga karatunka. Game da ke kuma, ba na son sakarci. Na hori yarana da zuwa makaranta, duk sanyi duk zafi, idan har ba wata larura ce zazzafa ba ta same su. Faruk yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin kun tarbiyyantu da kyawawan ɗabi'u. Ba na son ganin sakacinsa a kuskure ɗaya tak. Idan kin gagare shi, to ni ba za ki gagari Muhammadu Kasimu ba." Daga haka ya miƙe ya bar falon zuwa dining area. Tuni Momi ta bi bayansa da azama. Sanin dokar sai sa yaran ba su yi wani ja in ja ba, su ma suka mara mishi baya. Hasina da ke fidda hawaye ta dubi Kamal, fuskar nan ta Kamal a haɗe ta mau. "Da kin saki ranki, ki yi ƙoƙarin saba da halin sirikin naki. Haka nan ba ma so muke rayuwa da shi. Sina, I seriously hate him." Abin da ya faɗa kenan ransa na ƙuna, ya miƙe ya bar falon ya fita. Abincin yau kam ya yi mishi yajin aiki. Ita dai a tsorace ta bi bayan su Momi. Mejo kuwa ko kaɗan bai nemi inda ɗan nasa yake ba. Har Hasina ta yi musu sallama, suka kama hanyar gidansu da Kamal ba wanda ya sake. Kairat na cikin share tsakar gidansa Aminu ya shigo hannunsa riƙe da leda. "Yauwa ƙanwata, kin gojen ya ƙara kyau. Yau kan Kamal ba zai ƙi amsa tayin shigowa ciki ba, sai sun gaisa da Umma." Umma da ke kitsewa Khadija jelar gashin kitsanta, yayin da ita kuma take kwance akan cinyar Umma, ta yi murmushi. "Allah ya kawo shi lafiya." Sai ka amsa, Aminu ya aje leda kusa da Umma. "Ga ruwan roba da lemo nan na yi ƙoƙarin siyowa. Kun san 'yan gayin nan ba sa son na randa." Sai ka yi dariya, Khadija ta taɓe baki. "To yaya Kamal har wani ɗan gayu ne wai? Ai ni ko da na ji ka ce wai Dubai yake karatu, na ɗauka alfarma Kwankwasa shi ma ci." Aminu da Kaira ta ma da Umma suka dara, ya taka murmushi tai, ta gano dai ba hakan ba ne. "An gaida ‘yar uwata, to Kamal bai faɗa min sunan mahaifinsa ba, amma na ji daga waɗanda suka sani. Mahaifinsa Mejo Muhammad Kasim ne, babban soja ne." Khadija ta miƙe zaune a tsorace, haka nan ita kanta Umma sai da ta ji mamaki. "O ni Badiya, menene gamin kashi da fura?" Aminu ya yi murmushi. "Kar ki damu Umma, Kamal na da nagartattun halaye, babu ta inda zaki haɗa shi da mahaifinsa. Yana da fara'a ga kowane ɗan adam, sannan bai ɗauki duniya da zafi ba." Umma ta jinjina kai. "Haka ne, to ka dai dinga kiyayewa. Ba na son yawan shige-shige, duk da na san ka da ƙoƙarin tsare mutuncinka. Amma na yi mamakin jin ɗan Mejo ne. Mutumin da na ji mahaifinku na faɗin akwai tsare gida, bai da sakin fuska? Ko da yake, a wani gefen kuma akwai jarumta da ƙwazon aiki. Ni kan kun ga burge ni yake wallahi, mutumin ya san abin da yake yi, akwai dattako. A nan kan babu laifi, sai dai ko a addinance, shimfiɗa fuska ai ta fi ta tabarma. Aminu bai kai ga cewa wani abu ba, wayarsa ta yi ƙara, ya fido ta haɗi da miƙewa tsaye. Ai ina jin ma ya iso. Kai da ɗauke leda ki kai kicin. Umma, bari na shigo da shi.
Ya fice yana amsa wayar. Jan haka ya sa Umma ta miƙe tana mai bismillah. Daga haka ta yi ɗaki don ta ɗauko mayafi. Khadija ta ja ɗan kwalin atamfa da ke jikinta ta rufe gashinta, ta gyara zama abinta, zuciyarta a sake. A yanzu kan ba ta ƙin yaya Kamal. Asali ma burge ta yake yanzu, musamman ma da ta ji ko wane ne shi, sai ta ji ya burge ta, saboda rashin girman kansa da nuna shi ɗin wani ne. Sallamarsa ta ratsa dodon kunnuwanta, sai ka amsa har da Umma wadda ke fitowa daga ɗaki. Kamshin da daɗin turarensa tuni ya mamaye wajen. Ya zauna akan da dumar sallar da aka shimfiɗa masa. A ladabce ya gaishe da Umma. Umma ta amsa fuska a sake ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Kaira ce ta soma gaishe shi. Ya amsa yana murmushi mai bayyana haƙwara. Kafin ya tsinka ya sanya muryar Khadija tana gaida shi. Ya amsa yana mai maido da dubansa gare ta. A lokacin haƙwaransa ba su ɓuya ba. Haka na ya ga ta yi mishi kyau, duk da cewa babu ko alamun ta shafa fuskar ta hoda. Kairat, kawo mishi ruwa mana. Kairat ta miƙe, ya daidai da dawowar baba daga kasuwa. Kallo ɗaya wa Kamal ya gane shi. Aminu ya karɓi leda hannun mahaifinsa, ya yi mishi sannu da zuwa. Bayan ya zauna suka gaisa da Kamal. Ai na samu labari wajen yaron nan zaka koma karatu ko? To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Sai a kiyaye a riƙe addini don Allah. Idan har ka sanya tsoron Allah a ranka, shaiɗan bai isa ya cutar da kai ba. Allah ya ƙara nisanta ku daga sharrinsa. Amin amin babanmu, insha Allah zan kiyaye. Kamal ya amsa cikin daɗin rai. Tabbas mahaifinsa Aminu ya burge shi. Nasiha yake mishi cikin tausasan lafaza, ba kamar dai Mejo ba, wanda yake yawan jefa kalamai marasa daɗi a nasihohinsa, kuma hakan ba ƙaramin ƙona masa rai yake ba. Mahaifinsa yana da ɗabi'u da yawa waɗanda baya so. Sun ɗan taɓa hira kafin baba ya ɗakinsa. Umma ta rufa masa baya. Aka basa a nan suna hira. Khadija sarkin tambaya, sai tambaya take jero wa Kamal game da yadda Dubai take. Kamal kuwa babu wani gazawa, ya zage yana ta labarta mata komai. Wani wajen sukan yi dariya gaba ɗaya, musamman ma labarin farkon hawansa jirgi da zuwansa Dubai. Cikin dariya Khadija ta ce, ina ma wata rana zan ga jirgin nan. Sai kuma ta yi shiru, ta ankara da subata bakin da ta yi. Kai, surutu bai yi ba. Kamal ko tausayinta ne ya kama shi. Ba a fidda rai da rahamar Ubangiji my sister. Insha Allah wata rana har ummanmu da babanmu zaki gani. Ta sunkuya da kai, duk da ba ganinsa take yi ba, sai ta ji kunya ta kama ta. Kamal ya dubi agogo. Magariba ta kusa, ya dubi Aminu. To kai gashi nan ka ce nan da kwana 5 zaka koma Kano. Idan ka tafi a me zan dinga jin muryar ƙannena? Aminu ya murmushi. Akwai wayar Umma, duk da dai ita umman wayar ta ba damunta ta yi ba, sai tafi sati ma bata san inda take ba. Sai ka ɗan yi dariya har Khadija. Dariyar ta kam ta sanya yawa Kamal, dan ya lura bata so magana ta ɗazu ba. Kamal bai tafi ba, sai da ya karɓi lambar wayar Umma. Ya gargaɗi Kairat akan ta dinga kunnawa, dan baya so ya kira ya ji a kashe. Ya faɗa haka ne cikin dariya, wanda su ma hakan ya ba su dariya. Sun rabu cikin matuƙar kewa, musamman ma ga Khadija, wadda ta ji san ba ta son tafiyar Kamal. A iyaka zaman su, ta fahimci irin mutuncinsa. Haka nan ga Kamal ɗin, bai so ba ya masa sallama. Tare suka tafi da Aminu, suka gangara ƙasan layin da niyyar ziyarta abokinsa Ashir. Kai ba yaro ba ne, ka san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Ka kiyaye saɓa mahaliccinka. Allah ya bada sa'a. Shi ne ƙarshen magana da ta shiga tsakanin Kamal da mahaifinsa a lokacin da ya shirinsa na tafiya. Ya amsa gami da neman gafarar mahaifin nasa kamar da yadda ya saba a duk sanda zai koma. Babu wanda ya mai rakiya a ƙannensa, sai dai kuwa sun sha kuka, don suna ƙaunar yayan nasu ƙwarai, ko ba komai ya fi nishaɗantar da zukatansu a kan mahaifinsu. Abin mamaki, yana zuwa airport ya haɗu da uncle da iyalansa gaba ɗaya suna jiran zuwansa. Hasina ta zuba masa ido cikin so da ƙauna. Sanye yake da riga da wando, ya yi kyau ƙwarai. Idanunta jazir, ta sha kukanta ta gaji. Suka rungumi juna da uncle. Uncle ya ɗan bugi kafaɗarsa. My son, Allah ya taimaka. Ya ɗago idanunsa wanda suka yi jawur yana kallon uncle. Kansa ya jinjina. Amin. Ya ansa murya a dishe. Hajiya Nafisa ta shafi kansa da murmushi akan fuskarta. Allah ya taimaka ya bada sa'a. Ka kiyaye, ka kula da dokokin Ubangiji. Ya amsa kafin ya sa hannu ya ɗauki Shukura. A sanne yake satar kallon Hasina wacce take matsar ƙwalla. A'a, barista. Sai ka jiyo murya wani yana magana. Sai ka dube shi, tare yake hadda matarsa da ke rungume da bebi. Ba ɓoyayye ba ne wajen barista da Hajiya Nafisa, dan abokin mijinta ne. Hakanan suna mutunci da matarsa ƙwarai. Wannan ya ɗauki hankulansu zuwa gare su. Bayan an gaisa, Kamal ya dawo baya kusa da Hasina.
Bayan ya sauke Shukura. Ya da kuka? Kina son nima na zub da ƙwalla ne? Ke duk sanda zan tafi sai kin yi kuka? Ta harare shi sai ga ruwan hawaye. Da sauri ya girgiza mata kai, ya daidai da zubowar nasu. Please Sina, kina bani damuwa da ta wuce ganin ki cikin damuwa. Ki taimaka ki bar kukan nan. Hasina ta dube shi, ta saci kallon inda iyayenta suke, hankalinsu baya wajensu. Ina tausayawa kaina ne zumana. Na san zan yi kewarka da yawa. Please zumana, ka riƙe alƙawari. Ko da wasa kar ka bari wata ta samu gurbi a cikin zuciyarka. Ya share hawayensa da hankacif sannan ya miƙa Hasina. Idan wannan ce fargabaki, to ko ki bar yin Sina. Ni Kamal mijin mace ɗaya ne, insha Allah. Ba miki alƙawari ba tunda komai ƙaddara ne daga Ubangiji. Amma a ra'ayina, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa, Sina. Ya ƙara shi yana jan faɗuwar gaba da bai san dalili ba. Ta numfasa tana dariya farin ciki. A yau kan Kamal ɗinta ya faranta ranta. Tam, to shi ma dai wanda ya miki alƙawarin ba shi da tabbas. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.